نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 155, yau 25 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar jata 47, bayan 101,000, yau 14 ga watan Januwari shekarar 2026. Yakun Allah za mu tashi a shafi na 341 daga ɓangaren hagu, daga saman feji 341, littafi irin nawa 323, 323 daga ɓangaren hagu daga tsakiya. Dan ba a manta ba, muna cikin bayani da malam ya koro wa nu'minu bi azabil qabr, cewa Ahlus sunna suna imani da azabar kabari, cewa azabar kabari tabbatacciya ce ga wanda liman yastahiqaha, ga wanda ya cancanta da masa wannan azaba, Allah ya mu da ita. Malam ya kafa hujjoji da dama, daga ciki akwai hadisin sallam ya zo ya wuce wasu kabarbura guda biyu, ya ce innahuma la yu'azzaban ma yu'azzabani fi kabir. Wannan hadisi ne sarahatan a fili ya tabbatar da wato akwai azabar kabari. Sai kuma hadisan da suka zo suke wato rama masa baya, suke ƙarfafa shi. Gaba hadisin sallam ke cewa innal abda idza wudi'a fi qabri, cewa bawa idan aka sanya shi a cikin kabarinsa, wa tawalla anhu ashabu, sannan masoyansa suka juya suka bar shi, innahu la yasma'u khafqa ni'ali ashabi idza wallaw an, yana jin tattakin ‘yan uwansa idan suka juya baya, wato ana dawo da ransa sannan a tambaye shi. Wannan hadisin mun riga mun karanta shi. To yau za mu tashi a matsala wacce take da alaƙa da shin azabar kabarin a jiki ake ko kuma a jikin rai? Jikin mutum ake wa azaba ko kuma ransa ko duk biyun? To a wannan matsala za mu tashi insha Allah. Shine inda malam ke cewa walaysa su'alu fil qabri lirruhi wahda, walaysa su'alu fil qabri lirruhi wahda, cewa wato tambayar da za a yi a kabari ba kawai ga rai za a yi wa wannan tambayar ba. Saboda idan aka yi tambaya ga rai, sannan abin da zai biyo baya, idan mutum ya amsa daidai ya samu ni'ima, hakan ran zai samu ni'ima kenan. Idan mutum bai amsa daidai ba zai samu azaba, ran zai samu azaba. To wanda aka tambaye shi zai samu azaba in ma ni'ima. Malam ce kama qala Ibn Hazm wa ghayru, kamar da Ibn Hazm yake faɗa cewa ba rai ne kaɗai ake masa tambaya ba. Malam cewa afsadu minhu qawlu man qala, wannan batun da ya faɗa ba daidai ba ne. Yace kuma magana ta fi lalacewa, ta fi lalacewa shine faɗin wanda ya ce innahu lil badani bila ruh, cewa tambayar da za a yi jiki za a yi wa ban da rai. Ba ga wannan shi ma ya fi lalacewa akan maganar farko. Malam ce wal ahadithu sahihatu taruddu al qawlain, hadisai ingantattu duk sun jefar da wa'annan kauluka guda biyu kuma sun ba su amsa. Wa kadhalika azabul qabr yakunu lin nafsi wal badan jami'an. Saboda azabar kabari tana kasancewa ga jiki da kuma rai tare a lokaci ɗaya, bittifaqi ahli sunna wal jama'a. Saboda idan aka ce ina ake wa azaba kabari, jiki ne ko rai, ahli sunna sun taba akan cewa jiki da rai gabaki ɗaya. Kamar da idan ni'ima ce, jiki da rai za su samu wannan ni'imar. Allah ka ba mu ni'ima. Mana ya ce tan'umun nafsu, wannan rai na mutum yana samun ni'ima, wa tu'azzabu, sannan kuma ana yi wa rai azaba mufradatan anil badan, sawa'un ran baya tare da jiki ko kuma wa muttasilatun bi, ko kuma lokacin da ran wato ya samu jiki an mai da shi jiki a masa azaba gaba ki ɗaya. Malam zai fayyace mana wannan mai ake nufi. Wanda zai ce za a yi a yi wa rai azaba banda jiki? To kamar mutumin jikinsa ya farfashe gaba ki ɗaya, ya farfashe ta hanyar bom, ko aka sanya jikin mutum a jikin irin injin nan mai niƙa itace ko mai niƙa ƙarafa, ya fata-fata da jiki, yana fitowa kuma iska ta kwashe ragowar, ko kuma yadda inda suke su ƙona mutum, in sun ƙona sai ya zama toka, sannan tokar ta zo iska ta kwashe, na jikin yake? Kaga babu jiki. To shin ya ake? Mana ce wa'alam, ka sani anna azabal qabri huwa azabul barzakh. Ka sani lallai azabar kabari ita ce al'azab wacce ake kiranta suna albarzakhiyya, wato azaba ta barzakh. Zaka ji Bahaushe ya ce ai Za a kai shi barzahu. Shi dai bai leƙa ya gano ba, amma ya san dai abin da ba mai daɗi ba ne. To albarzakh shine wato tsakanin rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira, ita ce albarzakh. Fa kullu man mata, duk mutumin da ya mutu, wa mustahiqqun lil azab, ya cancanci a masa azaba, nalahu, zai samu wannan azaba, nasibahu minhu, zai samu rabansa daga ciki. Alkyashin mu. Malam ya ce qubira aw lam yuqbar, sawa'un an binne mutum ko ba a binne shi ba. Inda zai yi a ce mutum a binne shi a sararin samaniya, a cikin iska a sama, to zai samu rabonsa. Inda a ce mutum za a kai saman wata a binne shi a can, zai samu tasa azaba. Akalatu siba'u, sawa'un zaki da sauran dabbobi sun cinye shi, da kura da damusa duk sun cinye namansa, ba abin da suka bari. Aw ihtaraqa, ko kuma ya ƙone kurmus, ba abin da ya shaura. Hatta sa ramadan, har sai da koma burbushi ko toka. Wa nasafa fil hawa, sannan iska ta yi daidai da shi, ta bubburkita shi, ta wawwatsa shi, aka kasa fayyace shi ina yake, ina ƙasa, ina shi. Aw suliba, ko aka yi hanginsa yadda ake crucifying ɗin mutum, a masa gicciye, a sanya masa kusa a hannunsa na dama, kusa a hannunsa na hagu, da kusa a ƙafafuwansa guda biyu, a matsi, a buga, sannan aje shi, a bar shi rana ta ɗauki kayanta, iska ta ɗauki abin da za ta ɗauka, haka har sai ya motse, ya dinga ramewa, ya dinga matsewa, ya dinga matsewa, har sai ta kai wataran sai ƙwarangwal. Haka mutanen da suke yi. In ka zo shiga gari, mutumin da ya laifi sai ka ga an ajiye shi, an masa gicciye, dan in ka shigo garin ka yi hankali, ga yadda aka yi wane, kai ma ka ɗauki ladab. To haka da haka ake wa masu yan corruption ɗin nan. Allah kiyaye. Haka duk wanda ya shiga siyasa ya shiga da niyyarsa. Ƙofar gidan siyasa sai a sa gawawakin mutane, an yi musu gicciye. Duk wanda aka kama shi yana corruption, haka za a yi masa. Sai a bar shi wata da watanni, wannan shirwa ta ci, mujiya ta ci, duk kowa ya zo ya ci, irin dabbobin na masu. Sannan daga baya idan an ga dama a cire shi, idan ga dama kuma a bar shi. Malam ya ce suliba, an masa gicciye, au gharaqa fil bahr, ko kuma wato ya nitse a cikin ruwa, ya sha ruwa, ba dama ya fito. Ko yadda ake yi irin muguntan nan ta da, a sa mutum a cikin buhu, a ɗaure buhun, sannan a ɗaura masa igiya da wani ƙaton dutse, a jefa shi ruwa, bai kada ya fito. To shi zai fito, dutse ya danne shi, a zo a ta neman sa a rasa. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Malam ya ce wasala ila ruhihi wa badani, ya ce wannan azaba tabbas duk inda yake za ta samu jikinsa, ta samu ransa. Min al'azabi, daga cikin azaba, ma yasilu ila al-maqbur, abin da zai samu wanda yake aka binne shi. Wato yadda mutumin da aka binne shi a kabari zai samu azaba 100%, har farcensa, har kafar gashinsa, duk wani abu da cikin ya samu wannan azabar. To haka wanda shi ma in ma ya ƙone, sannan aka samu toka, iska ta kwashe, ko kuma aka masa gice, ko aka ninnika shi, ko aka rasa inda yake, to shi ma zai samu wannan azaba. Burbushin sai an same shi ma an masa wannan azaba. Allah ya shi. Wa ba warada min ijlasihi, amma abin da ya zo daga cikin hadisai cewa za a zaunar da shi. Kaga idan aka ce mamaci an kwantar da shi, an sanya shi a kabarinsa, sannan a ce an tada shi ya zauna, kaga a hankalce me za mu ɗauka? Ƙasar za ta bullo, a turo ƙasar kenan. To amma hadisai sun tabbatar za a zaunar da shi, amma ba ma ganin alamar cewa an zaunar da shi. Babu kabarin da yake turo ƙasa alamar cewa da an dare har da limamin kowa bajewa zai, ba zai tsaya. To amma sai ya kasance an zaunar da shi, an masa tambaya, in ma ya ci, in ma ya faɗi, duk ba mu sani ba. Wa ikhtilafi adla'ihi, da kuma yadda ƙasusuwan ƙirjinsa suke haɗewa, shine ikhtilafu adla'i. Dala shine nan, wato ƙasusuwan jikin haƙarƙarinsa su haɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kowanne mutum sai a masa, wanda Allah zai ɗauke musu kaɗan ne. Ga annabawan Allah sai shuhada. Wasu ruwayan ma cewa har shahidai za su faɗa cikin irin wannan. Sai dai su shahidai Allah ya cire musu fitilar kabari, za a khaffafa musu, Allah ya khaffafa mana. Wa nahwi zalik, da makamantan haka. Fa yajib an yufham, lalle ya wajaba a fahimci cewa Annabi sallam daga ma'aikin sallam, muradahu, me yake nufi da wannan bayani, min ghairi ghuluwin, ba tare da mutum ya wuce gona da iri ba, wala taqsirin, ko kuma ya rage ma'anar. Yadda an sallam ya faɗi bayaninsa, kai imani da wannan, kada kai sharhin da ya wuce wannan, kada kuma kai sharhin da bai kai wannan ma'anar. Fala yuhammalu kalamuhu ma la yahtamil, bai kamata ka ɗauki magana an sallam ka ɗora akan abin da ba haka yake nufi ba. Wala yuqsaru bihi an muradi, bai kamata ka takaita maganarsa ba game da abin da yake nufi. Wa ma qasadahu min al-huda wal bayan, na daga abin da ya nufa don bayanin shari'a da bayani akan ilimi, bai kamata ka rage ba ko ka ƙara. Fa kam hasala bi ihmali dhalika wal udul anhu min ad-dalali wal udul an as-sabab ma la ya'lamuhu illa Allah. Fa kam hasala, sanawa ne aka samu irin wannan ihmal, wannan sakaci da wani suke wajen fassara, sakaci wajen fassara ko wajen rage ma'ana, ko kai zuƙi ta malli wajen bayani, ka kai inda ba a ce ka je ba, wanda zai jawo mutane samu kansu cikin dalal, bata, wal udul, da kaucewa an sawabi, da gaskiya, ma la ya'lamu illa Allah. Sau nawa ake samun wannan? Adadin su ba wani sani sai Allah. Bal su'ul fahm an Allah wa rasuli, sai dai mummunan fahimta game da Allah da manzansa, wanda gangan ma zai ki fahimta, da gangan ya ce ai haka ba ta kasancewa, ya ce azaba kabari a zaunar da shi ai ba taɓa sabuwa ba, saboda sun je kabari sau nawa. Wani ce ga abokin aikinsa ma a kabarin yake kwana, bai taɓa ganin wani kabari ya turu ya zauna ba. Ha kawai da gangan mutum ya ruguza abin da shari'a ta tabbatar, shine su'ul fahm, mummunan fahimta game da Allah da manzansa. Yace wannan aslu kulli bid'a, mummunan fahimta shine asalin kowace bid'a, wa dalala, da kuma bata, nasha'at fil islam, wanda ta fito ko aka same ta a cikin musulunci. Wa huwa aslu kulli khati'a ko khata, shine asalin kowace kuskure ko kowane kuskure fil furu'i wal usul, na daga abin da ake samu a cikin furu'a, abin da ya shafi ahkam na shari'a, ko kuma usul, abin da ya shafi sanin Ubangiji, tauhidinsa. Wala siyama, musamman ma, in udifa ilaihi su'ul qasd, idan aka hada mummunan fahimta da kuma mummunan nufi. Da mugu ne yake so lalata musulunci, sannan kuma yayi mummunan fahimta, abin sai lalace gaba ki. Kuma ana samun su a cikin musulmi, ga ya ce shi musulmi ne, bacin hakika ba musulmin ba ne. Mummunan fahimta da mummunan nufi ya taimaka su bata addinin Allah. Allah ya mana maganin su. Allah ce wallahu musta'an, Allah shine abin dogaro. Fal hasil, abin da za mu yi tattarowa a wannan bayani, anna dura thalath, wato gidaje gida uku ne, gidaje ba su wuce uku ba. Ɗaya gidan na ƙarshe shi ma ku gida biyu ne. Gida na farko darar duniya, gidan duniya, shine wanda muke ciki yanzu, shine gidan aiki, wanda ya aiki ya ga sakamakonsa, wanda ya tsiya ya ga tsiyarsa, Allah ya mu. Sannan wa darul barzakh, da kuma gidan kabari. Ita rayuwa ce wacce ta haɗa wani abu makamancin duniya da wani abu makamancin lahira. Kai ka bar duniya ba da maka koma har abada, sannan kuma ka je lahira ba, kana nan. Wani ce transit kenan. Ka san transit wato shine mutum ya hau jirgi zai je Makka, sai bi jirgin Egypt, sai sauka a Cairo, ko jirgin Addis Ababa zai je Jidda, sai sauka Addis Ababa, idan yi wato awoyi yana jiran jirgin sa yanzu. Akwai lokacin da za su baka awa 10. To irin wannan in ka hau jirgi mai lafiya mai arziki, sai su kai ka hotel, ka shiga hotel, ka yi wanka, ka ci abinci, shira minti 30 ka fito. To inda suka rena ka, sai su baka a cikin airport ka ta gararan ba, kana kewaya kana dawo har sai jirgin ka. To inda suke da mutunci, sai su kai ka hotel, ka ci abinci, ka yi wanka, ka canza kaya, sannan lokacin jirgi su zo su gaya maka lokacin ka yayi. Wani sa'in ma har mota ake ɗaukowa a kai ka hotel na gari, sannan lokaci ya zo a ɗauko ku a mota a dada ku, an mutunta ku kenan. To transit na kabari shi ma haka yake, wani na aljanna ne, wani transit ɗin na wuta ne. Allah ka ba mu na aljanna. Wa darul qarar, da kuma gidan tabbatuwa. To wannan gidan da za a tabbata, imma aljanna ko kuma wuta. Allah ka ba mu aljanna. Wa qad ja'ala Allahu li kulli darin ahkaman takhussu. Allah ya sanya kowane gida da muke da shi guda uku nan akwai hukunce-hukuncen da suka keɓanta da su. Gidan wannan daban yake, gidan wannan daban yake. Kamar gidan duniya, abubuwan da muke a duniya in ka je kabari ba haka su. Rayuwar da muke zatanta a duniya ba za mu same ta a kabari ba.
Mutum na duniya da ransa ya fito duniya ya zo wajen iyalansa, ko kuma ni ya ɓata masa rai ya bashi tsoro, alal misali, ko mutum ya binne dukiyarsa a wani guri ya zo ya gaya wa rayayye, na binne dukiyata a guri ka zai ka ɗauko. Duk wannan ba zai yi. A duniya ne ake wannan tunanin, ake wannan tunanin. To da azabar kabari ko ni'imar ta kaɗai sun ishe mu bayanin cewa tabbas fa rayuwar kabari daban take ta duniya. To haka tashin alƙiyama ita kuma, wanda za a yi zama zama shekaru, Allah kaɗai shekarun da za a yi kafin a yi hisabi. Ba a magana sana'a, ba a magana abinci, gashi dai da jikin dai da ran, ba a maganar ruwa, ba za a samu ruwa ba sai yaushe? Sai an samu lokacin da za a zo a sa tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine kaɗai za a samu wannan ruwa. Wanda suka sha ruwan alkausar suka shiga aljanna, shine wato ruwan da la yadma'u ba'dahu abada, mutum bai sake jin kishirwa ba. Kuma lokacin da za a yi hisabin fasl qada, Allah kaɗai san yaushe za a yi, kuma shekara nawa za a yi ana yi. Haka idan Allah ya sanya rana a saman khala'iq, Allah kaɗai san yaushe za a daɗe, yaushe za a kau daga wannan tashin hankali, ba wanda ya sani. Baka wata rayuwa ce daban, ta yi kaga wanda ka sani, kowa nafsi nafsi, yawma fil mar'u min akhi, ko kuma ba ka taɓa maganinsa ba, tunda Allah ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, da mutane da aljanu, wa ka gani wa ka gane? Babu tufafi, babu waya, babu kuɗi, ba gida, ba fili, ba mulki, ba fadawa, ba 'yan sanda. Kai kaɗai yadda Allah ya halicce ka, ka fito duniyar nan, haka mutum zai ka. Malam ya ce wa rakkaba hadha al-insan min badanin wa nafs. Haka Allah ya haɗa wa wannan bawan Allah insan ɗan adam, ya haɗa masa jiki, ya haɗa masa rai. Rai ne farko, sai kuma jiki ya zo, sai suka haɗu. Wa ja'ala ahkamad dunya alal abdan, ya sanya hukunce hukuncen duniya akan jiki. Yasa a duniya sai kai aiki, alladhina amanu wa amilus salihat, sai kai aiki, to jikinka ne zai aiki, ba kawai imani da zuciya ba, ba zai wadatar ba. Bal arwah taba'un laha, sai da rai yana bin jiki. Jiki shine gaba a duniya, rai kuma na bin sa. Za ka yi motsi, za ka bar alama, za ka bar iyali, alama cewa ka zo duniya, ka yi aure, ka rayu, ka tafi. Wani ya yi gine-gine, wani ya yi da gona, ya yi alama jikinsa an gani, wani bakinsa, wani iliminsa, an ga alama ka zo. Wajal ahkamul barzakh alal arwah, amma da aka zo kabari sai aka sanya hukunce hukuncen kabari a jikin rai. Yasa wasu abubuwan in suka faru a kabarin mu ba za mu gani ba. Saɓanin duniya, in mutum ya zo ya yi wani abu za mu gani. Kana da fili ka gina gida, za mu san ka gina gida. Ka yi ihu, za mu san ka ihu. Ka taho a guje, kana dariya, kana baƙin ciki, duk za mu gani. Amma a kabari ba za mu gani ba. Wal abdanu taba Allah, jiki kuma a kabari sai zama shi ke bin rai. Rai shine asali. To da ran za a dawo da shi, kuma ran a nuna masa aljanna, wani ran ma aljanna za a kai shi, wani kuma a tafi da shi can ƙasan wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan fa rai ya samu ya ɗanɗana azaba, to jiki zai ɗanɗana shi ma. Idan ko rai ya ɗanɗana ni'ima, to jiki ma zai ɗanɗana. Allah ka ba mu ni'ima. Fa idza jaa yawm hashr ajsadi, idan ranar da Allah zai tada jikuna ta zo, wa qiyamun nasi min quburihim, radda mutane za su taso da kaburburansu, sara al-hukmu, sai hukuncin ya kasance, wan na'im wal azab, da ni'ima da azaba ya kasance me alal arwahi wal ajsadi jami'a, sai ya kasance ba wanda ya fi wani, jiki da rai duk tafiyarsu ɗaya. To da mun faɗi a duniya jiki ne gaba, rai na binsa. A kabari rai ne a gaba, jiki na binsa. Amma a lahira duk tafiyarsa matsayinsu ɗaya. Yasa a lokacin ma mutum baya buƙatar ma wani abinci. Za ga wannan soyayya ta iyaye babu ita. Wanda mutum na ce nafsi nafsi, kansa kansa, bai san makomarsa ba, aljanna ko wuta. Kamar irin yadda 'yan makaranta suke yi, za a yi jarabawa kuma ba ka iya karatun sosai ba. Kawai ka ga wani yana janka da surutu, kai kuma kana so ga littafi ka karanta.
Suka hanke da shi kai gaba ka gudu ka je kai karatu. Kaga a duniya ma ake wannan abu. Ko idan result ya fito sai ka zo ƙarfe 7 kafin kowa ya zo ka ga sunanka. In ka faɗi sai ka yage takardar. A duniya ɗan adam kenan. In kuma ya ci, in ma ta faɗi sai ɗauko ya sake liƙewa ko ya gani sosai, gashi nan shi ma ya ci. A duniya ake wannan. Saboda ya ce ta duniya. Amma a kabari babu. Mala ce fa idza ta'ammalta hadha al-ma'na haqqa ta'ammul, ya ce idan kai tunani, kyakkyawan tunani game da wannan, zahara laka anna ƙauna al-qabri rawdatan min riyadil janna. Yace bayani zai fito muka a fili, tabbas kabari zai iya zama rauda, wata gona ce ta aljanna. Allah ka ba mu ita. Aw hufratan, ko ya kasance wani katon rami ne, ma kekin rami, min hufarin nar, daga cikin manya-manyan ramuka na wuta na jahannama. Ba ma gani, ba mu gani. Kai dan baturen Hollywood ma ya irin wannan. A take kana wata duniya sai mai da ka wata duniya a take. Akwai irin wani abu hell raiser, wani mai tada jahannama. Kana take sai ka koma wani waje. Amma duk the same place, wuri ɗaya ne. Ɗan ƙaramin misali ma, mutanen da aljanu suke shiga jikinsu. To da rainin wayo sai a ce aljanin ya kai ta China ko ya kai shi China, wata ɗaya ba ta nan. Kuma muna ganin ta ba wace ce a nan, kuma madadinta aka sa. Kuma ta tafi ta ba da labarin da za ka iya dacewa haka ne. Amma ga jikin yana nan. To irin wannan ya kasance a duniya, bantana a lahira. Ya ce wannan al'amari in ka gane abin da aka ambata, za ka gane cewa lallai idan ya kasance kabari ya zama rauda ta aljanna, ya dace da hankali. Kuma idan aka ce kabari zai iya zama ƙaton rami, rami ne na jahannama, zai dace da hankali, sai dai wanda baya da hankali shine bai yadda ba. Wa annahu haqqun la miryata fihi, cewa wannan gaskiya ne, babu shakka a cikin sa, babu tantama. Wa bidhalika yatamayyazu almu'minuna bil ghaibi min ghairihi. Da irin wannan ne mu'minai suke bambanta da wasu su. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, mu'minan da suke imani da gaibu, za ga sun imani da gaibu. Ko da hankalin wawa bai yadda ba, su sun yadda. To sun san Allah zai iya fiye da haka. Wa yajibu an yu'lam, kuma ya wajaba a sani, annan nar allati fil qabri wan na'im, cewa wutar da take cikin kabari, wan na'im, da kuma wacce take akwai ni'ima a ciki, laysa min jinsi narid dunya wala ni'ima. Wutar kabari ba irin jinsin wutar duniya ba ce. Haka ni'imar kabari ba irin jinsin ni'imar duniya ba ce. Wa in kana Allah ta'ala yuhma alaihi turab wal hijara allati fawqahu. Duk da cewa Allah tabaraka ta'ala zai tabbatar masa da duwar watsu da ƙasa akan kabarin. Mutum an binne shi, an burbuɗa masa ƙasa da duwar watsu. Haka ga dutse ga ƙasa akai, ba zai iya fitowa ba. Hatta ya kona a'zama harran min jamrin nar, min jamrin duniya. Har sai ya kasance wannan halin da yake ciki ya samu kansa mafi tsananin zafi wanda ya fi garwashin wuta na duniya. Walau massaha ahlud dunya lam yahissu biha. Gashi dai ana masa azabar, inda za a zo aiki biyo ta wajen za a tada kabarin, amma yana cikin azabar kabari, in an taba shi ba za a ƙone ba, kuma ba za a ga harshen wutar ba, ba za a kayan sun alama cewa ƙone, amma ko na cikin azaba. Ma ce bal a'jabu min hadha, sai dai mafi mamaki game da wannan, annar rajulain, sai ga mutane guda biyu, yudfanu ahaduhuma, sai abin na ɗaya daga cikin su, ila jambi sahibi, kusa da dan uwansa, wa hadha fi hufratin minan nar, ɗaya daga cikin su zai gan shi a cikin ramin jahannama yana tashin azaba, ko jikinsa da jikin ɗayan. Wa hadha fi rawdatin min riyadil janna, sai ga ɗayan kuma yana cikin wato rauda, gona ta aljanna, yana cikin samun ni'ima, ga jiki ga jiki guri ɗaya, amma ɗaya bai wa ɗaya illa ba. Yasa za ka ga wanda suke cewa sun kama filin makabarta na familin su ne, ko kuma mutum in za a binne shi ya ce ina waliwa ne aka binne shi don ya samu falalar kabarinsa, duk ba zai tasiri ba. Inda shi ɗin za a binne a wajen, ka kana aljanna, ba wanda zai taɓa ka, babu abin da zai taɓa ka. Malam ya ce la yasilu min hadha ila jarihi shay'un min harri nari. Shi wannan babu abin da zai same shi na daga zafin jahannama da maƙocinsa yake ciki. Babu abin da ya same ka. Wala min hadha ila jarihi shay'un min na'imi. Shi kuma wannan bai taɓa samun ni'imar na kusa da shi ba. Na cikin azaba a ɗanɗana masa, ya ce ai kana kusa da shi, kan irin motar nan mai raba, mai esin nan. In ka zo wucewa aka zo aka sauke gilas sai ka ji raba, AC ya taɓa ka. To ba ka ji wannan raba ba. Haka inda motar ciki hita aka kunna, aka buɗe gilas, aka buɗe ƙofa, a duniya sai ka ji, amma a kabarin ba ka ji. Ya ce wa ƙudratullah, a ƙudurar Ubangiji. Wannan fa duk yadda da Ubangiji ne fa. In kai da Allah zai abin da ya shallake hankali sai ka imani. Wanda ya maida ubangijinsa ko Allahnsa kamar shi, kamar ɗan adam, ba komai zai iya ba, to daga an faɗa zai ce ai ba zai yiwu ba, ya shallake hankali. Da yake ya ɗauki Allah kamar abokinsa. Kamar abokinsa. Mana cewa ƙudratullahi ausa min zalika wa a'jab. Ƙudurar Ubangiji ta mamaye wannan, ta bi faɗi, ta bi ban mamaki. Walakin nan nufusa muli'atun bit takdhib. Sai dai zukatan mutane mafi yawa sun taso kai ka ce an gina su ne akan yawan ƙarace ƙarace, ƙaryata abubuwa, bima lam tuhit bihi ilman, duk abin da bata sani ba. Haka dan adam yake. A salon lokacin da aka Isra'i da Miraji da shi, ya ce ya je Baitul Maqdis, tafiyar da ake wata 3. Kawai suka ce a ƙarya ne. Suka ce kazaba Muhammadu wal iyazu. Ba su ji ma ɗayan ba wanda bi shi ban mamaki. Wanda bi shi ban mamaki. Suka ƙaryata tun farko. To haka ɗan adam yake, nan da nan abin da ya ji baya da ilimi akai ko bai da ba sai ce ƙarya ne. Malaka wa qad arana Allah fi hadhihi ad-dar min ajaibi qudrati. Hakika Allah ya nuna mana abubuwa daga cikin ban mamaki daga cikin ƙudurarsa. Ma huwa ablaghu min hadha bi kathir. Wanda yafi wannan ban mamaki da yawa. Wa idza sha Allahu an yutli'a ala dhalika ba'd ibadi, in Allah ya ga dama zai sanar da wasu daga cikin bayansa, atla'ahu, sai Allah ya sanar da su. Wa ghayyabahu an ghairi, kuma ya hana wani. Sallam ya zo da Nana Aisha ya ce ga mala'ika Jibril yuqri'u alayki salam, yana karanta miki sallama ko ina miki sallama. Yace wa alaihi rahmatullah, shi ma rahama Allah tabbata ga shi, alaihi salamu rahmatullah. Yace annabi yana ganin abin da ni bana gani, annabi yana ganin abin da ita ba ta gani. In Allah ga dama sai nuna masa. A take aka nuna masa map ɗin ginin Baitul Maqdis, aka ɗauko shi aka dire a gaban sallallahu alaihi wasallam. Yakin Mu'ta a gabansa aka ɗauko yaƙin ana nuna masa. Abdullah bin Rawaha da Ja'far at-Tayyar da Khalid bin Walid da Zaid, yana kallon me yake wakana. Idan an kashe wannan ce wani ya shahada, wani ya shahada, wani ya shahada. Yanzu hamalaha Khalid bin Walid, hamala rayata Khalid. Sallam yana faɗa yana zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam a gaban sahabbansa. Kaga da wani sai ce subhanallah, ya faɗa abin da bai dace ba. Ko da ka jahilci abin ko baka san girman Ubangiji ba. Wayannan mutanen, ƴan mutanen ƴan nasa ɗin nan, ƴan America ɗin, ƴan nasa ɗin. In ka ji bayanin abin da suke yi na shallake hankali game da taurari da adadin su, ba su hau sama ba. Har yanzu mu ɗan adam bai wuce wata ba. Amma su baka labarin inda muke taurari ne wajen billions of stars. Shi ma kuma wani guri ne a matse, shi kuma yake cikin wasu garuruwa na tashin hankali, shi ma billions of galaxies. Su ne kaɗai wanda ma ilimin ɗan adam ya iya hangowa ko ilimin sa ko akwai su da yawa wanda ba a gani ba. Yanzu rubuta suke suna cewa ita duniya ma kamar daɗa buɗuwa take sama sama jannati, daɗa faɗaɗa take. Sun gano wata duniya da da ban san da ita ba. Na ce sai yanzu za ku faɗa? Yanzu za ku faɗa. Kullum abin da ya dame su black hole, black hole. Black hole ɗin menene shi? Allah ba su labari, was sama'i wat tariq. Wa ma adraka ma tariq, an-najmu thaqib. Ba su da iko san me hakikanin sa. Wasu malamai suka fassara at-tariq me ake nufi, suka ce babu min abwabis sama. Wani ce makhraju nafasis sama, manumfasa ce ta sama. Kaga ashe a hanyar ma kama hanya zuwa sama ta ɗaya ba mu kai ba. Bisa muke duniya muke ƙasa. Muke duniya muna ƙasa. Duk abubuwan suna can sama mu musan labarin.
Sai mutum yana zaune kawai ya karanta maka azaba kawai. Wani kuma Amerika bai taɓa zuwa ba. Wani ne ya zo ya tafi Saudiya, cikin ƙannenmu ne, farkon zuwansu suka gida irin hawa 15 ɗin nan, to garin kallon aka yi haka sai hular ta faɗi. Haka duniya mu lokacin a Kano gidan da yake gidan Isaka Rabi na Ibrahim Tayar ta gidan Murtala, su ne masu hawa kaza kaza. Sai ga mutum ya ɗaga kai yana kallon gida, ko nan dogo nan dogo, 15 nan 20 can 30, ko gidajen Makka da na Madina. To bai je ma su Dubai ba, bai je su Amerika. Inda mutum ka bashi labari sai ce ai ba zai taɓa yiwa ba. Da don Allah kawo kyamarar nan ana ɗaukan hoto ba, wallahi wani mutum ma sai karanta wani garin. Shi ne ɗan ƙaramin misali na aka tambayi mutum bai taɓa ganin hoton Ka'aba ba, aka ce wani ɗakin Allah ne, a ganin ka ya ɗakin Allah ya kamata ya kasance? Za ka ji labarai kala kala. Ba ma da yake an gan shi yanzu sai a bakin shi. Da ba su labari kai ga yadda yake a fili ka ji ka gani, wallahi ba su taɓa yadda ba. Ɗakin Allah haka? Ba dai a shiru dai kada a je wajen. Sai mallam yake cewa idan Allah ya ga dama sai ya nuna wanda daga cikin bawansa ya hana wani. Walau atla Allahu ala dhalik al-ibad, da Allah zai nuna wa bayansa wannan kullahum dukkanin su ga wannan lamari, la zalat hikmatu taklif. Da hikimar da Allah ya sanya ta ta dora kowa aiki, in kai aiki ka samu aljanna, in baka shiga wuta, da hikimar ta kau. To an nuna mutane kabari, an nuna mutane azabar kabari, an nuna mutane aljanna da wuta. To me hikima kuma? Har kowa aiki zai masallaci za a zo a tattare, ba wanda zai zalunci saboda ya gama ko masa. To amma yanzu da aka ɓoye ba wanda zai gani, a faɗi abin da zai shallake hankalinka, in ma ka yadda in ma ƙareta, to abin da akwai hikima Allah ya ɗora mutane aiki. Wal imanu bil ghaib, da kuma imani da ghaib. Wala ma tadafana nas, da mutane ba su yi shiru ba, sun kasa magana. Kama fi sahih, kamar ya zo a cikin sahihi anhu kuma ake sallam, laula an tadafanu, wace da wadan kada ku shiru ba, ku rurrufe magana. Da da'awtu Allah, da na roki Allah tabaraka ta'ala an yusmi'akum, Allah ya jadda ku min azabil qabri ma asma, ya jadda ku daga cikin azabar kabari irin azabar da nake ji. Asalin yana ji, yana gani, amma da Allah ya shirya halittarsa ta daban, ya shirya zuciyarsa ta daban, sai ya gani bai firgita ba. Wallahi da mutum zai ga azabar kabari wani bai sake cin abinci ba har ya mutu. Da wani zai ga ni'ima ta aljanna bai sake jin daɗin duniya ba, saboda ni'ima aljanna ta ninninka ni'imar duniya. Bai sake sha'awar abinci ba, ko sha'awar aure, ko sha'awar sa kaya na aljanna, kawai shine a gabansa. Amma sai Allah ya ɓoye, mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ya hau abin hawa, ya yi aure, ya mata huɗu, ya kaza, cikin neman sa muna neman aljanna. Wani kuɗin wuta ne ya fitinarsa, ya ma sha a yadda yake so, ya zagi Allah, ya zagi annabinsa, ya hore, ya more. To inda a ce za a nuna masa haƙiƙa, zai aikata haka? Wannan hadisi akhrajahu Muslim, hadisi mai lamba 1867. Ma ce wala ma kanat hadhihi al-hikma muntafiya fi haqq al-baha'i. Yace da yake hikimar da Allah ya dora ta, na dora mana imani da gaibu da kuma taklifi, na dora mana aiki, tana kan mu hikimar yasa ba a nuna mana ba. Amma akan tumakai da awakai su babu wannan hikimar, ba dora musu taklifi ba, ba dora musu imani da gaibu ba. Yasa za ga dabbobi suna sanin me yake faru. An sha gani wasu sa'in kaga tumakai da awakai sun fito a guje, sun fito daga makabarta, sun ji abin da suka ji. Fi haqqil baha'i sami'atu wa adrakatu, ba su da hankali, ko sai sake koma gobe. Ran da Allah bai jadda su ka gan suna yawo a makabartu lafiya kalau, ran da Allah ya jadda su ka sun fito a gobe. Amma mutum da zai ji wannan, za ga canza gaba ki da wani su ma zai in ya ji azabar kabari. Da jidda mutane suke kuka, saboda kukan ya hada da rai.
Kukan rai, mutum bai taɓa jin kukan rai ba a lokacin da ji kukan rai. A duniya kukan jiki muke ji, da maƙogwaro, da baki, da hanci. Amma a kabari kukan rai, mutum bai taɓa jin irin wannan kukan ba na tashin hankali, wanda kunne ba zai taɓa jin sa ba. Mana ce walin nasi fi su'al munkar wa nakir. Hakika mutane su ma sun karkaso game da bayanin yadda munkar da nakir suke tambayar wanda ke kabari da kuma yanayin su. Hal huwa khasun bi hadhihi al-umma? Shin su wa'annan bayan Allah mala'ikun nan, shin mu kadai za su yi wannan tambayar banda sauran al'ummai? Am la thalathatu? Am la, ko kuma ba haka ba? Malai ce kauli guda uku. Al-thalithu at-tawquf. Shin wa'annan mala'iku mu kadai za su yi wa tambayar kabari al'umma ma iya sallam? Yace kauli guda uku. Kauli na uku shine suka shiru, ba su ce eh ba, ba su ce a'a ba. Wa huwa qawlu jama'a, shine qaulin wasu jama'a. Minhum, daga cikin su akwai Abu Umar ibn Abdul Barr. Shin azabar kabari ta mace? Tambayar Munkar da Nakir ta mace al'umma ya sallam, al'umma annabi Adam, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, duk ba an musu tambayar kabari sai al'umma ya sallam mu za a tambaya da Munkar da Nakir. Wanda ba a samu ba a cikin littattafan da suka riga musulunci suka kawo maganar Munkar da Nakir, babu. Musulunci kada yake da shi. Faqala, yake cewa wa fi hadith Zaid ibn Thabit annabi sallam qala inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha. Wannan hadisi bai riga gabata, an sallam yake cewa hakika wannan al'umma tubtala, za a bala'ance ta a cikin kabarinta. Ko dan adam na al'umma annabi sallam za a jarrabe shi, za a yi masa ibtila'i. Allah ka sa mu jarrabawa. Kuma babbar jarrabawa da za a yi masa shine Munkar da Nakir su tambaye shi. Halittu ne masu ban tsoro, bai taɓa ganin irinsu ba, bai taɓa ganin irinsu ba. Ba su da tausayi, ba sa wargi, ba sa barin mutum ya huta, ba sa barin mutum ya gama tunani. To mutum da me zai ji? Da barin duniya, barin iyalansa, barin kasuwancinsa, barin dukiyarsa, barin abokan gabansa suna masa dariya, ya mutu, bai gama ramawa ba, gashi a kabari a yanzu. Ko zai ji da tambayar da za a masa da aikin da yi? Mana ce minhum man yarwihi, a can wanda suke rawato wannan ruwaya, tus'al wa inna hadhihi al-umma tus'al fi quburiha. Ne kun tubtala. Hakika wannan al'umma tarfan sa inna hadhihi al-umma, kamar ya keɓance wannan al'umma kenan, tus'alu, za a tambaye ta. Alama kamar sauran al'ummai ba za a tambaye su ba sai wannan al'umma. Wa ala hadha al-lafz, bisa wannan lafazi, yahtamilu an takuna hadhihi al-umma qad khussat bidhalik. Kamar wannan lafazi nuna cewa lalle wannan al'umma an keɓance ta cewa su ne kaɗai za a tambaye su. Al'ummar Annabi Isa, Annabi Musa, Ibrahim, Nuh, Adam, duk ba za a tambaye su. Wa hadha amrun la yuqta'u bi. Yace wannan lamari a yanke gidigal bai halatta. Ana buƙatar hujja fiye da haka. Wa yadhharu adam al-ikhtisas, kuma abin da zai nuna cewa lalle tambayar kabarin nan bai kamaci wannan al'umma ba, hadisai da dama da ayoyi da dama suka zo suka yi wato lugude akan bayani, suka ba da magana faɗaɗɗiya a baje. Kuma akwai hadisan da suka zo suka keɓance wannan al'umma kamar hadisan makaranta. Ana ce wallahu alam. Shi ma kansa malam bai yanke hukunci ba, ya gama maganar ya ci gaba da wata. To wannan abu ne na gaibu, ba wanda yake al'umma annabi Adam da ya dawo ya ba mu labari an tambaye shi a kabari, babu. Ko al'umma annabi Nuhu ko annabi Isa, babu. To ka tabbatar ana musu, ba mu da hujja. Kuma a ce mu kaɗai ne, ba mu da hujja. Wannan abin a bawa Allah kawai gaba kenan. Wa kadhalika ikhtalafa fi su'ali al-atfal aidan. An samu saɓani shin ƙananan yara wanda ba su balaga ba za a tambaye su a kabari ko ba a tambaye su? Kamar as-saqt ko as-saqt, yaron da yake bari ne ko ya zo duniya ya kwalla ihu shike na goyon mutu.
Yaro ɗan shekara 1, shekara 2, shekara 5, 10, bai kai balaga ba, za a tambaye shi ko ba a tambaye shi ba? Me yasa mutumin da za ga an sa su a gaba ana koya musu tambayar kabari, sai ku ta yi shekara miliyan kuna tambayar kabari, sai an zo a tambayar kamata. Kaga su wannan ƙananan yaran in za a musu tambayar ba su ma amsa. Wa hal yadumu azabul qabri aw yanqati? Shin azabar kabari dawwammiya ce akan bawa, ba safa ba rana, kowace awa, kowane minti, kowane sakan ana masa azaban nan, ko ba haka ba? Malai ce jawabuhu annahu naw'an. Amsa wannan azabar kabari ya take ce nau'i ce guda biyu. Minhu ma huwa da'im, akwai azabar da ake mutum da zama da'im, dawwammiya. Allah ya kashe mu da wannan azaba. Kama qala Allah ta'ala, kuma Allah cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya. Wutan nan dai ta jahannama za a dinga kawo su, ana gabatar da su, ana tsunduma su a ciki safe da yamma. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Amma ranar da kuma za ta tashi alkiyama, sai Allah ya ce ko mala'iku su faɗa adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Amma wannan ayar da malam ya kawo ba ta nuna abin da ya faɗa a sama. Saboda faɗin tabaraka wa ta'ala annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa ashiya, zai iya ihtamil cewa wato za a shigar da su, a gabato da su cikin wuta safe, sannan kuma lokacin yamma. Wato a yi musu azaba da safe, sannan a ɗage ta, sannan kuma da yamma kuma a sake musu ita. Yahtamil. To da faɗin sa ayyana guduwan lokaci na safe da kuma lokaci wanda yake ashiyan da yamma, alama cewa a lokutan kaɗai za a musu, in between ɗin ku babu. Kuma zai iya cewa guduwan wa ashiya tun safe ɗin har zuwa yamma za a tai musu. To dare kuma fa? Amma wa yawma taqumu sa'a, wannan azabar ranar gobe kiyama kenan. Farko azabar kabari, wani ai ta tabbatar duk da sabanin malamai akai, wannan kuma sun tabbatar da azabar ranar gobe kiyama. Wa kadhalika fi hadith al-Bara bin Azib fi qissati al-kafir. Haka hadisin Bara bin Azib a qissar kafiri, thumma yuftahu lahu, wanda makaranta nan, thumma yuftahu lahu babun ila an-nar. Wanda ke kafiri ne, amma Abdul kafir ko fajir a wutar waya, sai a buɗe masa da kabarinsa, a buɗe masa baban ila an-nar, yana ganin wuta. Kabarinsa za a buɗe masa wata ƙofa, yana kallon wuta. Fa yanzuru ila maq'adihi fiha hatta taqumu sa'a, sai dan ganin mako masa shara mutu bina, ya dan ganin mako masa yana kwance a kabarinsa har tashin alƙiyama yana kallon. Kaga maganar ma ya dawo duniya ya ba wasu tsoro, ya hargitsa gida, ko ya ba da labarin abin da yana cikin jahannama, shi zai bala'in da yake cikin na kallon jahannama ya ishe shi. Yasa wata rana ce rabbi la tuqim sa'a, ya Allah kar ka tashi alƙiyama, so ina kallon inda zai je. To wannan hadisin da ya kawo zai iya tabbas, tunda mutumin da yake kallon jahannama kamar yana cikin azaban ne. A wata ruwa ya atihi min harriha wa sumumiha, zafin jahannama yana zuwa masa, kaga yana cikin azaba ke continuously kenan. To amma ayar da aka kawo ta sama guduwan wa ashiya yana nufin cewa za a musu azaba da safe, sannan kuma a bar su dan huta ta yi, sannan kuma a musu wata azabar da yamma. Amma su waye? Ana magana akan ali fir'auna, dangin fir'auna, har da fir'auna a ciki. To wannan kafirin shi ko nasu ya bi na fir'auna kenan? A ya danganta. Wa rawahu Imamu Ahmad fi ba'd turuqihi. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a wasu hanyoyinsa. Wannan usai nau'i na biyu annahu mudda thumma yanqati. To sai kafa hujja a yanzu kuma cewa wata azabar ta kabari za a yi mutum wani lokaci sannan kuma a yanke. Wa huwa azabu ba'd al-usati alladhina khaffat jara'imuhum. Sune azabar wasu masu saban Allah, musulmi daga cikin masu saban Allah, wanda wato laifin da suka yi kaɗan ne, ba su da girma da yawa. Fa yu'adhabu bi hasbi jurmi, sai a masa azaba a kabari daidai gwargwadon yadda ya rashin mutunci a duniya. Thumma yukhaffafu anhu, sannan a takaita masa. Wa kama taqaddama dhikruhu, kamar da gabata aka ambata fil mumahassati al'ashara, abubuwan da suke wato kankare zunubai. Ko kuma ya faɗa cewa za a akwai bawan Allah da za a fara masa azaba a farkon kabarinsa, sai bayan Allah su dinga masa addu'a, ko aikin ‘ya'yansa, ko sadaka jariya, Aw waladun yantafa'u bi, aw ilmun, ko wani ilimin da yake da shi continuous ne a tafiya, sai dinga danne aikin zunubin, dinga danne aikin har a dina masa azaba. Ko kuma aikin ladan da yake ya danne, ya kasance da ya mutu zunubinsa 60 ne percent. To amma bacin ya mutu, abin da ya bari na alkhairi sai dinga hauhawa. Ya koyar da karatu, ya bayar da, ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya mai kyau, ya ba da sadaka jariya, sai ladansa ya dinga sama, ya dinga sama, sai danne 65. Hakan farko ya fara shan azaba, daga baya mai ya samu ni'ima. Ina ganin za mu tsaya nan. Sati mai zuwa za mu ɗora akan saɓanin malamai fi mustaqarril arwahi ma bainal mauti ila qiyam sa'a, cewa rai ina zai zauna ne ma. Mun san dai ran mumini na aljanna, ran kafiri kuma yana wuta. To akwai wanda yake in between, shi a kabarin zai zauna ko zai zauna a filin kabarin ne, kamar da wani suke zato cewa kowane kabari akwai fatalwarsa a zaune, suke ba da tsoro. To fatalwa haka ta zauna kullum a jikin ran kenan kan kabarin, ko a ina ne? To akwai saɓanin malamai, malam ya kawo su da yawa, a kansu za mu ɗora sati mai zuwa insha Allah. Za mu tsaya inda akwai tambaya da ko bisa yi. Alaikum salam.